Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Le Sahel, wacce ta ruwaito cewa shugaban ƙasar Nijar ya bayyana gamsuwa da ci gaban da aka samu a ayyukan mayar da 'yan gudun hijirar cikin gida zuwa garuruwansu na asali. Sannan ya yaba da nasarorin da jami'an tsaro ke samu a jihar Diffa, yankin da ya yi fama da hare-haren Boko Haram. Jaridar ta ce Muhammad Bazoum ya bayyana hakan ne a yayin rangadin da ya gudanar a ranakun Asabar da Lahadin da suka gabata a jihar ta Difa don duba halin da jama'a ke ciki, shekara guda bayan kaddamar da ayyukan mai da 'yan gudun hijira garuruwan da suka fito. Jaridar Air Info na cewa birnin Agadez ya ɗauki harami domin tarban taron zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa, wanda zai tattara wakilan al'ummomin yankin na Agadas a ranar 30 ga watan nan na Yuni. Jaridar ta ce shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ne zai jagoranci wannan babbar haɗuwa ta haɗin kai, wace majalisar mashawartan yankin Agades da hukumomin kula da sha'anin zaman lafiya suka shirya da nufin ƙarfafa danƙon zumunta a tsakanin jama'a. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce Majalisar Dokokin Nijar ta yi na'am da gyaran fuskar da aka yi wa dokokin da suka shata tsarin ayyukan 'yan hamayyar ƙasar, wato statut de l'opposition. Saboda haka daga yanzu doka ta ƙayyade sharuɗan da za a yi la'akari da su wajen fayyace mutumin da ya cancanci riƙe mukamin jagoran 'yan adawa. Jaridar ta ce a ƙarƙashin wannan sabuwar doka za a baiwa madugun 'yan adawa ofishi da ma'aikata da kuɗaɗen gudanar da aikinsa. Wannan wani abu ne da ke nunin ya zama wajibi 'yan adawa su mai da hankali wajen ayyukan gina ƙasa a maimakon dukkan wani cece-kuce marasa amfani. Mu rufe sharhin da jaridar Lebanon, wacce ke cewa 'yan ta'adda sun afkawa wani ofishin 'yan sanda a garin Dasari da ke arewacin jamhuriyar Benin, iyaka da Burkina Faso. Lamarin da ya yi sanadin mutuwar 'yan sanda biyu da 'yan bindiga biyu. Jaridar ta ce da misalin ƙarfe 2 na dare ne aka kai wannan hari na bazata, inda aka ɗauki lokaci mai tsawo ana ɓarin wuta, kafin daga bisani maharan su arce sakamakon isowar ɗaukin jami'an tsaro. Ko da yake har zuwa lokacin wallafa wannan labari hukumomin Benin ba su yi bayani ba a game da wannan al'amari. Wata majiyar tsaro ta ce 'yan sandan da ake cewa sun rasu suna nan daram, domin jin karar bindigar farko ke da wuya suka ɓuya. Haka kuma ba su yarda suka mai da martani ga maharan ba, in ji.